إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. To insha Allah, kamar inda sanarwa ta gabata akan cewa yau za a gudanar da zama na juyayi na shahadar Maulana Imam Ali alaihi salam, wanda aka sare shi ranar 19 ga watan Ramadan, kuma ya yi shahada ranar 21 ga watan Ramadan. Kaga yau 20 ga wata kenan, duk muna cikin ranar jaje kenan. Jiya ta yi daidai da ranar da aka sare shi, yau kuma ta yi daidai da ranar da yake cikin jiya, gobe kuma zai kasance daidai ranar da ya yi shahada. Kenan zai zama wayannan kwanaki uku ba ranakun walwala ne da farin ciki a gurin yan uwa ba. Ya kamata a dinga kiyayewa. Ba wai ana raya munasaba ne ba kawai don a zo a ji a tafi ba, a'a. Ko a gida irin ranar ta zo, kar a yi abinci mai daɗi, kar a yi walwala, kar a yi wani abu da ya shafi farin ciki. Wannan shine kiyaye wanda ake buƙata. A gani a jikinka da ɗabi'anka da maganarka yau kana cikin alhini. Sai ka ga ranakun jaje suna ta zuwa, amma mutane kafalatan ba ruwansu. Sai dai an zo godiya, kuma in an za a zo godiya ba lallai ne ya kasance an yi daidai wa daida da ranar jajen ba. Kaga kamata ya mutane su dinga ajiyewa a kwakwalwarsu ranar jajen, ko ba a zo godiya ba, kai ka raya a karan kanka. Wanda kaga zan iya cewa in ban manta ba, ranar wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha, akwai wani abu da na kawo na tashi wanda aka assasa sanadiyar wafatin Sayyida Khadija. To shi ma Imam Ali sanadiyar wafatinsa akwai abin da aka assasa a musulunci. Wannan abin kuma shine sallar walaha. Da Imam Ali ya yi wafati ne, Mu'awiya sai ya yi sujudi shukur, sai ya ce to daga yanzu ma a girgiri sallah wacce za a ke idan murnar Imam Ali ya yi wafati. Kaga abun musulunci ka ya kamata mutane su dinga tadabburi, me yasa ake kaza, su waye suka kawo abu kaza? Ba wai da an zo da abu kawai kai ba, a'a. Gaskiya muna da mugun bambanci tsakaninmu da mutanen gari da kuma ilmansu. Iliminmu yana da bambanci da nasu saboda an jirkita musulunci. To ya kamata ya zama gaskiya wannan abin shine ba gwagwarmayar. In mun gano mu ɗabbaka, sai ya zama mutanen gari ma an ganar da su. Akwai wani ɗan labari da zan bayar, duk da ba lokaci, akan shi maganar tashe da na yi na wafatin Sayyida Khadija wancan shekarar kafin faɗa a godiya. To da ranar ta zo, ranar 10 ga watan, sai na shirya haka irin yara na unguwarmu, sai na ce su zo mu je za mu yi comedy. Sai muka tafi bayan gari haka, yaran sun kai kamar wajen su 20. Sai na ce za ku yi shiga ta tashe. Na gaya musu da yadda nake so su yi. Sai na ce in muka je duk bayanan da zan yi ku tsaya ku saurare ni. Sai suka ce to. Sai muka je ana yin bidiyon, sai nake gaya musu cewa wannan tashen yadda bidiyon yake, za su zo ne suna yin tashe, su tadda wani su yi masa ya ba su sadaka, sai su zo guri na za su yi min tashen. Ni kuma sai na gaya musu dalilin da yasa ake tashe. Da suka zo ina faɗa, ba iya waɗanda muke bidiyon da su ba, har wasu manya da suka zo wucewa suka tsaya suna saurara, sai suke mamakin wai dama annabi aka yi ba. To dai in karkare bayani, wannan shekarar da ta zo a unguwan ba wanda ya tashe. Sannan abin da zai baka mamaki, duk 'ya'yan amawa ne da wasu 'yan unguwar suka zo za su yi tashen, yaran bulalai suka ɗauka suna dukan suna tashe haramun ne, kar ku sake ku yi tashe. Kaga an samu nasara. To wannan ya kamata gaskiya mutum yana dama ya dinga faɗaɗawa har ya zama mutane sun faɗa ku insha Allah. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, za mu kira Malam Abdullahi ya buɗe mana taro da addu'a.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ka ce wayar.
Fatiha gaba ɗaya sai da jagora Allah kara muku. Fatiha da ibada wannan bawan Allah da aka naɗa jagoran Allah ka ba shi kariya. Fatiha gaba ɗaya.
Fatiha kafa ɗaya, Allah ka ba mu albarkar wannan dare. Alam tara kaifa kafa, Allah ka tarwatsa Yahudawa, kulle-kullen su da makirci su, Allah kulle ku sharrin su. Fatiha kafa ɗaya, Allah ka taimaki jamhuriyar Musulunci ta Iran. Allah ka dafa musu, Allah ka kawo ƙarshen Yahudawa. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To insha Allah yanzu za mu kira Hafiza Ibrahim ta yi mana karatun Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم.
صل وسلم وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأطهار. To insha Allah, saboda yanayin lokaci yanzu zan kira Malam Atiku ya zo ya yi mana jawabi akan yadda shahadar Imam Ali ta kasance insha Allah. Salawat.